Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniyar, wato UNICEF, ya nuna damuwa mai tsanani kan yadda ƙungiyoyi masu gwagwarmaya da makamai ke ci gaba da ɗaukar yara ƙanana a yankin arewa maso gabashin Najeriya. A cewar UNICEF ɗin, fiye da yara 1,100 ne aka tilasta musu shiga ƙungiyoyin masu gwagwarmaya da makamai a shekarar 2024 kaɗai. Lamarin da ke ƙara nuna girman barazanar da rikici ke haifarwa ga rayuwar yara ƙanana. Rahoton ya kuma bayyana cewa yara maza da mata na fuskantar amfani da su ta hanyoyi daban-daban, wasu a matsayin mayaƙa, wasu kuma a matsayin bayi waɗanda ake lalata da su. Lamarin da ke ƙara jefa rayuwarsu cikin haɗari da kuma mummunan rauni a tunaninsu da kuma jikinsu. UNICEF ta ce jihohin Borno da Yobe da Adamawa na daga cikin wuraren da abin ya fi shafa, inda rikice-rikicen tsaro suka lalata tsarin rayuwar al'umma da kuma makomar yara da dama. Asusun ya jaddada cewa shigar da yara cikin rikici na da mummunan tasiri na dogon lokaci, tun daga matsaloli irin na ƙwaƙwalwa da rushewar zamantakewa har ya zuwa rasa damar samun ilimi da makoma mai kyau. UNICEF ta yi kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da shugabannin al'umma da kuma iyaye da su ƙara sanya idanu sosai tare da haɗa kai wajen kare yara da kuma bayar da rahoto idan aka ga alamun take hakkin yara.
Today, we stand together as part of the global movement to reaffirm our collective effort, commitment to protect the most vulnerable among us, the children. Red Hand Day, observed annually on the February 12th, to mark the adoption of the optional protocol to the Convention of the Child Rights, and specifically on the involvement of the children in armed conflict. Recent report of the United Nations Secretary General in 2024 confirms that the recruitment and use of children remain one of the most persistent and widespread grave violation against children globally, with over an estimated 250,000 children are still involved in the armed conflict.
Hukumomi na cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin cewa an magance matsalolin, inda suka ƙara da ba da shawarwari.
Na farko dai, yaƙi da janye yara ko kuma hana yara shiga wannan aiki na ta'addanci ko kuma aiki na bin ƙananan sojoji ko kuma yara ƙanana da suke cikin wannan abu ba abu ba ne mai kyau, wanda lallai ya wajibta a kanmu cewar mu ga cewa duk wanda bai kai shekara 18 ba, to bai halatta, bai cancanta ya shiga wannan abun nan din ba. Baya daga cikin ka'ida, baya daga cikin ɗabi'a ta iyaye wadda za a ce an kula da wannan al'amari na wannan yara wanda suke cikin wannan. Amma kar ku manta, wasu ba da son ransu ba ne, aka tilasta musu ne aka yi suka fada cikin wannan abu. To amma alhamdulillahi, a hankali ana janye su, ana cire su daga cikin wannan ire-iren irin abin da suka tsinci kansu a cikinsa.
A cewar UNICEF, kare yara nauyi ne da ya rataya a wuyan kowa da kowa, kuma dole ne a tabbatar da cewa kowane yaro ya tashi a cikin tsaro da mutunci da zaman lafiya, ba cikin rikici ko kuma tashin hankali ba.